Yanzu ya fito ma ya tsaye ma ya zama shugaba ga al'umma, ya sani cewa an aza mishi wani rauni mai nauyi. Babu na ɗaya, rayuwar takaitacciya ce. Number two, ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ma saukar da wannan hula rawani da an ka aza mishi lafiya. Ni zan yi ƙoƙari iyayi na in ga cewa mi zan haihuwar ga waɗannan mutane da nake wakilta cikin wannan zaure na majalisa, wanda za su ce mun ji daɗin mulkin Muhammad, mun amfana da mulkin Muhammad. Sannan fa ka sani cewa ba ka tafiya daidai. Ɗan adam bai cika 10 ba. Manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ɗai ne ya cika da cika, shi ɗai ne ya bunƙasa mulkin shi ya cika ya zama daidai, wanda ma baya iya cewa uffan la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo, tasha ta yayi, wanda za ku iya kama mu kama daga shafukanmu na YouTube, Instagram, TikTok, inda muke ci gaba da kawo muku shirarwa na musamman. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da ɗan takara mai neman tsayawa takarar ko kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda za a gudanar a 16 ga watan August, wanda aka fi sani da Honorable Muhammad Lawal Kurya, wanda yanzu shine sakatare ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, wanda yana ɗaya daga cikin wayanda suka ba da gudunmuwarsu na kafar wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Lawal Dare, wanda aka shiga da shi lungu da sako da tabbatuwar wannan gwamnati. Honorable, za mu so da farko muna ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma barka da zuwa kuma muna ma fata alkhairi. To ranka yadda, za mu so ka gabatar mana da kanka, kasancewar yanzu kai ne ɗan takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP wanda zai wakilci Ƙaura ta Kudu ko? Kuma kana ɗaya daga cikin wayanda suka yi gwagwarmaya har na kawo tabbatuwar wannan gwamnati har tsayawa ka takara har yanzu. Ranka yadda, za mu so ka gabatar mana menene baka sha'awar tsayawa takara a wannan ƙaramar hukuma?
Masha Allah. To, al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Lawali Kurya. Ni ɗan Kuryan Madaro ne. An haifi mahaifina a garin Kurya, an haifi mahaifiyata a garin Kasuwar Daji. Na yi karatun primary school nawa a garin Kasuwar Daji. Na fara karatun secondary school nawa inda ni ƙara junior secondary school Kasuwar Daji. Na yi karatu, na karanta diploma in crime management, prevention and control a Jami'ar Bayero da take Kano. Na je na yi karatun digiri nawa a ABU Zaria, inda ni karanta digiri a sociology. Na yi masters nawa a nan ABU Zaria, ni karanta law enforcement and criminal justice. Wannan shine zurfin karatuna a fannin boko. Na samu karatun Islamiyya, inda ina da karatu gwargwado a Ƙur'ani da sanin hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗansu littattafai na fiƙihu. Na yi aikin gwamnati da ma'aikatar matasa da sana'o'in hannu a nan jihar Zamfara lokacin da Mahmud Aliyu Shinkafi yana gwamna, Ministry of Youth and Empowerment. Na yi aiki da na ƙare wannan wuri, na yi ritaya, na kuma wuce ma'aikatar NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency. Na yi aiki da su tsawon shekaru, wanda kuma na aji aiki na lafiya a wannan wuri. Na yi aiki da wani kamfani a Abuja, inda ni kai wani mataki a cikin wannan kamfani, Business Development Manager a wannan kamfani. Na yi gwagwarmaya sosai a rayuwa, inda yanzu na taɓa yin takara Ta ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda Birnin Magaji Federal Constituency a 2023 General Election. Na kuma yi takarar ciyaman na local government ɗin Ƙauran Namoda a wannan zaɓe da ya wuce na tabbatar da shugabanci a ƙananan hukumomi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya bani muƙamin sakataren local government na Ƙauran Namoda. Na shiga ofis tsawon wata 1 da sati 2, inda na san irin experience da ni samu a cikin wannan zaman da ni as local government secretary. Wannan dama da ta zo ta wakilci, cika wakilci, samar da shugabanci a wannan yanki nawa na Ƙauran Namoda ta Kudu, Ƙauran Namoda South. Na fito ne ina neman wannan kujera, Allah ya sani, da tsarkin zuciya, yadda da cewa Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Ina da wannan belief a cikin zuciyata. Kuma idan Allah ya ban, in Allah ya ƙaddara cewa ni ne na samu, to insha Allahu in na shiga zauren majalisa, zan yi ƙoƙari wannan yanki nawa da nake wakilta in ga na kawo masu wasu abubuwa waɗanda za su mori ita wannan gwamnati ta Dauda Lawal. Akwai irin ƙasa ta Banga, inda can ne tushen mahaifiyata, inda ni jika ne ga Sarkin Yaƙi Sale, wani sarki da aka yi a wannan gari na Banga, wanda shi ne ya haihi, wanda ya haihi mahaifiyata, shi ne Kasuwar Daji, shi ma shi ne Alhaji Wakala Banga Kasuwar Daji. Ya riƙa wagga kujera da nake nema lokacin Shagari, wanda shi lokacin da yana majalisa shi ne ya gina wannan kasuwa ta garin Kasuwar Daji, wadda yanzu al'ummar Ƙauran Namoda da duniya gabaki ɗaya suke amfanuwa da wannan kasuwa. So ya taɓa riƙa wannan kujera, wanda ya haifi mahaifiyata kenan. So kaga ya bar legacy. Ni ma insha Allahu ina ganin cewa idan na shiga wannan zauren majalisa zan yi ƙoƙari in bar legacy a yankina. Kamar irin Banga, akwai titi wanda ya fita daga nan Ƙauran Namoda ya shiga Banga. Ita ce hanya mafi girma wadda mutanen wannan yanki ke shiga garinsu. Hanyar nan ta lalace. Insha Allahu ni na san waye Dr. Dauda Lawal. Mutum ne wanda ya anshi mulki da gaskiya, kuma yake gudanar da mulkin shi akan gaskiya, kuma yana ƙoƙarin kwatanta adalci ga al'ummar shi. Zan yi ƙoƙari in hito da wannan koke na wannan al'umma, wannan titi a sabunta shi, a yi shi sabo hul daga farkon Ƙauran Namoda ya shiga tsakiyar garin Banga sabo dal. Da yardar Allah zan yi ƙoƙari a zauren majalisa in gabatar da wanga ƙuduri, kuma in yi tsaye in bi in ga cewa mai daraja gwamna ya yi wannan hanya insha Allah. Akwai kasuwa a wannan gari na Banga, zan yi ƙoƙari in ga cewa in na shiga zauren majalisa da yardar Allah, mai daraja gwamna ya inganta wannan kasuwa, an gina ta domin mutanen karkara da suke garuruwa gehen Banga da cikin garin Banga, al'umma ce masu yawa, su samu hitowa su ci kasuwa domin harkar kasuwanci ta bunƙasa. Yankin Ɗan Isa suna buƙatar hanya ita ma wadda ta tashi daga nan Lambar Rututu zuwa cikin garin Ɗan Isa, wanda sun daɗe suna fama suna neman shugaba wanda zai hitar da su daga cikin wannan buƙata da suke da ita. Akwai wata gada na can cikin garin Ɗan Isa wadda ta shiga, ita ma zan yi ƙoƙari in faɗi cikin zauren majalisa in kawo wannan hanya da wannan gada cikin wannan gari na Ɗan Isa insha Allahu. Sannan akwai Sakajiki, zan yi ƙoƙari in ga su ma suna da nasu buƙatu in gabatar a zauren majalisa. Akwai irin Kagara, su ma suna da nasu buƙatu na hanya, ita ma hanya Kagara suna buƙatar hanya. Ita ma akwai hanya wadda ta hito daga nan inda suke buƙatar ta shiga garin Kagara, wadda zan yi ƙoƙari in yi tsaye a zauren majalisa da yardar Allah in ga cewa mai girma gwamna ya yi masu hanya. Kaga muna buƙatar hanyoyi a wannan yanki Banga, muna buƙatar titi wanda ya tashi daga Ƙaura ya shiga garin Banga. Muna buƙatar titi wanda ya tashi daga Lambar Rututu ya shiga garin Ɗan Isa direct. Muna buƙatar titi daga nan ya shiga garin Kagara direct. Hanya wai sabo, titi sabo mai kyau mai rai yanda ake yin shi ko ina, mu tabbatar da an yi shi waɗannan garuruwa. Kuryan Madaro sun riga sun samu, don mai girma gwamna ya riga ya bayar da wannan hanyar da ta tashi daga nan Lambar Kurya ta shiga cikin garin Kurya. So kaga mutanen Kurya sun riga sun samu wannan. So alhamdulillahi, kuma primary health care centers da muke da su duka an fara gyara, ana nan ma duk an bayar da kwangilo ayyukan waɗannan secondary schools da primary schools da suka zama dilapidated yankin duk gwamna ya riga an hitar da award letters da za a je a yi gyaran waɗannan wurare. 'Yan kwangilan ma na nan na ta zama sun zama prepared za su shiga yankin. Yanzu haka ina faɗa ma, mai daraja gwamna ya bayar da waɗannan ayyuka na waɗannan yanki. So insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga cewa na kawo ma wannan yanki nawa ci gaba. Abu ne wanda ni gada ga kakannina, mulki ni gada, domin na tashi gidanmu na ga ana yin sa, na tashi na ga irin yadda ake jagoranta al'umma, na tashi na ga irin yadda ake kyautatawa al'umma. Ina faɗa maka wani abu wanda ban mance ba, ina yaro, bayan shi Alhaji ya sauka daga wannan kujera ta ɗan majalisa, ya dawo ya zama sarki. A lokacin ina faɗa ma abincin da zan ci in na zo ina yaro, aka ce Lawali ake ce mini, kakata sai ta ce, "Kai Lawali, sai ga abincin ka can, je ka ɗauka." So a lokacin idan wani bawan Allah ya zo gidan, sai a ce, "Kai, ɗauki abincin nan je ka kai ma wane." So a lokacin na koyi kyauta hannun kakannina, na koyi in yi alheri hannun kakannina. So wannan shi ne. Sannan insha Allahu mu kam ai yin alheri muka gada, kyautata ma al'umma muka gada. Insha Allahu zan yi ƙoƙari iyayena in bar legacy wanda zai kawo ko bayan rayuwata ya amfani.
To Honorable, kasancewar lokaci, matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin matsalar ta addabi jihar Zamfara, especially ma a wannan yankin naku na Ƙaura. Ko ana kwanakin baya an samu wani ibtila'i da ya faru na rasa rayukan mutane kusan mutum 10 ko 18 haka da sauransu. Idan Allah ya baka nasarar zama ɗan majalisa, kasancewar ku wakilan al'umma ne, ku ke isar da saƙuna ga gwamnati domin a kawo gyara. Wani irin hoɓɓasa za ka yi akan abin da ya shafi harkar matsalar tsaro na a ga ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura wadda ƙila kusa take da Gusau a ce ana samun wannan matsaloli haka da sauransu can da nan? Wani irin rawa za ka taka?
Eh, matsalar tsaro duka mu dawo mu ji tsoron Allah a cikin wannan duniya da muke ciki. Shi crime is normal in the society, an san da wannan. Domin farkon gina duniya, 'yan adam da aka halitta farkon duniya ɗin, akwai ‘ya'ya biyu na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda ɗaya daga ciki ya ɗauki wuƙa ya caka ma ɗaya, jininsa ya zuba a ban ƙasa, ya kashe shi. So ita duniya tana tafi da waɗannan matsaloli tun farkon gina ta. Sannan shi crime akwai abun da ake cewa the more country develop, the more crime increase. There is a relationship between the development of the country and struggle against crime. So amma ana ƙoƙarin su securities agency su yi ƙoƙarin gyara, suna ƙoƙarin shiryawa domin kuna ƙoƙarin wannan tactic zai hito, ko kuma ku hito da naku.
Su hito da nasu, ku hito da naku, domin magance matsala ɗin ana saukar da ita tana kwantawa. Babu abun da gwamnati irin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan shine gwamnati. Idan aka samu tsaro, mutanen karkara ba ruwansu da dukiyar gwamnati. Ka bar talaka ya je ya yi noma ya samu abun da zai ci. Ka gyara mishi hanya ya ɗauko abun da ya noma ya hito ya zo kasuwa ya sayar, ba ruwan shi da kai. A samu kwanciyar hankali. Noma ya bunƙasa, ilimi ya bunƙasa, rayuwa ta zama kowa yana ta kansa. To sai mun dawo mun ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin wannan al'amari. Ni dai idan Allah ya sa na shiga zauren majalisa, daman field na ɗina ne. Ni na yi aiki da NDLEA tsawon shekaru, na zanna a waɗansu department wanda na samu ilimi sosai akan abun da ya shahi harkar tsaro. So insha Allahu idan na shiga zauren majalisa zan yi ƙoƙari iyayena in ga cewa waɗanne hanyoyi za mu fito, dubaru da za mu fitar, tsare-tsare da za mu fito da su tsakanin ni da al'ummar da nake wakilta, ya za mu yi mu kare garuruwanmu, mu kare al'ummarmu. Ita maganan sulhu da waɗannan mutane ba ta yiwuwa fa.
Amma ita federal government kwanakin baya ma yanzu sun turo a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi inda za suna son su yi sulhu da Turji da waye da sauransu.
Duka suna ƙoƙarin Duka suna ƙoƙarin sabotaging ɗin wannan, sabotaging ne na gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal.
Tun da ranka ya daɗe abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa, ba za a nemi sulhu ba, bai fi ba bisa da a ce a ta yaƙi.
Ina zuwa. Strategies da aka fito da su na yin sulhu, Matawalle ya yi sulhu da su ɗaya, biyu, uku, huɗu, duka bai yi ba. So in ka ce yanzu ka ce ka yi sulhu da ɓarawo, don me? Ina zuwa, ka saurara, don me? Mutum ne ya zo ya isko wane ya sa bindiga ya kashe shi haka kawai, babu laifin zanne babu na tsaye, kuma ya ƙwace dukiyarsa ya shiga da ita daji, kuma ya sake dawowa ya ƙwace dukiyar mutane ya kashe rayukansu ya ruga ya shiga daji. Ka ce kai sulhu da shi akan me? Ka shiga suratul Baƙara. Ka shiga cikin suratul Baƙara, me Allah ya ce akan wani ya kashe wani? Ka je akwai ansa wurin. Me Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce akan wani ya sa bindiga ko wuƙa ya kashe wani? Wace ansa Allah ya bayar gare mu? So maganin sulhu babu ta. Alhaji, abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon mu. Kuma mu sani cewa za mu koma gaban shi, za a tambayi kowa abun da ya aikata a duniya.
To amma honorable, abin da nake so ka sani shi mai girma gwamna tana ɗaya daga cikin matsalar da ya yi campaign. Ma'ana ya ce idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, yana ɗaya daga cikin ajandar shi ne ya kau da wannan matsala. Kuma ga abun har yanzu ya ƙi ci ya ƙi canyewa.
To bari in haɗa maka Basan. Baka nemi in yi maka rantsuwa ba, amma zan rantse. Wallahi tallahi ita ce rantsuwa ga musulmi ko? Wallahi gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal yana iyayensa akan ya za a magance harkar tsaro a jihar Zamfara. Wallahi yana iyayensa ya za a magance wannan matsala. Wallahi wannan matsalan ba ta bari mu yi bacci, ba ta barin shi yin bacci, kuma mu da abiye da shi wallahi ba ta bari mu yi bacci. Yanzu haka akwai wani sirri wanda ya faru a gidanmu, wanda daga shiga ta garinmu kuma an ji cewa ni an ka tsayar, an zo an aikata mini wani mummunan illar da ni har yanzu tana nan cikin zuciyata. Don ɗaya a cutar da ni kuma a tayar mini da hankali. Mu sani cewa Mai daraja gwamna mutum ne wanda fa bai zo fa bai shigo jihar Zamfara domin ya saci kuɗin jihar ba. Duk wanda ya ji tarihin shi, ya san waye shi, ya san cewa Allah ya yi mishi ni'ima ta gidan zama. Gidan zaman nan ba a cikin jihar Zamfara ba. Mu mun san gidan shi a Abuja inda yake. Inda ba ka iya gina gida wurin sai wane da wane, kuma ba da kuɗin jihar Zamfara ya samu wannan kuɗi ya gina gida ba. Mu mun san shi fa kahin ya zama gwamna fa. Shekara fa 20 da ta wuce fa yana jan convoy ana yi mishi sarin yanda ake yi mishi sarin yanzu a matsayin gwamna. Shekara 20 mutum ne wanda Allah ya yi mu arziki, shi dai ya zama gwamna kuma yana iyayensa yanda zai kawo ma wannan jiha ci gaba. Wannan shi ne. Kuma duk abin da zaka zama a duniya, Allah ya riga ya tsara zaka zama. Shi Allah ya tsara cewa zai zama gwamna. Destiny ne nashi.
Destiny.
Yawa, tunda yana rubuce gare shi zai zama gwamna, yana iyayensa wajen cewa ya za a yi abun da zai tsira gaban Allah. Ai duk za mu koma gaban Allah. Sannan kuma abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazudu qadima abdin yawmal qiyama, sai ce hatta yus'ala an arba. Hadisin yana can cikin Imam Bukhari ya zo da shi. An amrihi fima abna wa an shababihi fima abla wa an ilmihi maza sana'a bihi wa an malihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Duka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa za mu koma gare shi kuma za a yi hisabi gare mu. Wannan shi ne.
To ranka ya daɗe, abu na ƙarshe, menene ya baka sha'awa na tsayawa wannan takara a wannan lokaci da muke ciki?
To ai wannan ma yanzu kai Basan, duk wani allamahu shadidul quwa. To duk ɗan adam ɗin da ba shi ba zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Saboda haka ni in Allah ya sa na zama ɗan majalisa wanda zan wakilci wannan Ƙauran Namoda ta Kudu, zan yi mulki akan tsoron Allah ne.
To ranka ya daɗe, abu na ƙarshe, kasancewar yankin ku na Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Shinkafi na wannan yankin na Zamfara ta Arewa ko? Yanki ne wanda wasu na kallon shi a matsayin sanatan su jam'iyyar APC yake. House Representative ɗinsu jam'iyyar APC yake. Kusan duk wasu kujeri a zaɓen da ya wuce kusan sun ci su. Ranka ya daɗe, wasu na kallon ya za ka ci zaɓe a wannan yanki inda akwai sanata, akwai House of Assembly, duk ba 'yan jam'iyyar ku ba.
To, ai ka san shi mulki Allah yake bayar da shi.
Tabbas.
Mu je cikin Suratul Ali Imran. Qulillahumma malikal mulki tutal mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair wallahu ala kulli shay'in qadir. Shine ma ai don ɗaya ya buga misali ga cewa shine wanda adda duniya da kuma abin da duniya ta ƙunsa. Sai ya ci gaba cewa tulijul laila fin nahar wa tulijul nahar fil layl. Yanzu kana ganin ka da safe sai ka ga lokacin duhu yayi. Duka wannan mulki ne na Allah.
Na Allah subhanahu.
Sannan Allah yana ɗaukowa ne daga inda ƙasƙantacce ya mai da shi wane. Allah yana bayar da mulki ga wanda yake so. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulki na zama annabi. Ai Ƙureshawa dangin shi, ai sun yi gardama, sun yi hassada, sun ga cewa bai isa ba, sun ga cewa ya za a yi a zaɓe shi ya zama annabi. Me Allah ya ce? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shine yake zaɓa daga cikin mutane ya ce wani shine zai zama mashi annabi. Ba wai ku ne za ku zaɓan mu Allah ba. Ka fahimci maganan ko? Saboda haka shi samar da shugabanci yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na fito ina nema ne ga Allah, kuma ni ina nan tsaye akan Allah.
Ba wai wane zai bani mulki ba ko wane zai bani mulki, a'a, ni na san Allah shi yake yi kuma shi yake hanawa. Ina roƙon Allah ya bani, kuma in Allah ya bani, Allah ya sa in yi daidai, Allah ya hana ni yin kuskure, kuma Allah ya shiga cikin
To ranka dai, wasu suna ganin cewa irin foundation naka da irin yanayin kama bai yi kama da 'yan al'ummar jihar Zamfara ba. Ila maybe capacity ka ko kuma exposure ɗinka ko experience ɗinka. Wasu suna kallon a matsayin kamar ba kai ɗan jihar Zamfara ba ne ba. Ranka dai, ya za ka bayyana mana irin waɗannan maganganu? Kila suna ma fata alkhairi ne ko irin yadda suke ganin ka, yadda kake very vocal, both Western and the Islamic education. Menene sirri?
A'a, ai ba haka ba ne. Ba a yin alfahari, ba ka cewa kai ne wane. Ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata rana da maraice a cikin ƙasar Masar, Misra. Ai an yi wani taro da yamma, sai ya zo latti. Da ya zo sai ya tsaya can baya, sai aka ce waye ya fi kowa ilimi a wannan zamani? To yana baya sai ya ɗaga hannu yana ƙala ana, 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 ni. To sai Allah ya jarabe shi. Saboda haka ba ka fitowa ka ce kai ne wane. Za ka bi abun duniya a hankali. Ita babban kuskure ga ɗan adam shine ya rena al'umma. Mafi girman kuskure ga ɗan adam shine ya rena al'umma. Don Allah ya ba shi wani matsayi ko na ilimi ko na dukiya ko kuma wata alfarma da yake jin Allah ya ba shi. Ai Ƙaruna Allah ya ba shi dukiya. Sai inna Ƙaruna min ƙaumi Musa fagaba alaihim, sai ɗagawa. Sai Allah ya darkake shi a ban ƙasa. Ai Fir'auna an ba shi mulki. Sai ya yaƙi duniya, ya koma ya shiga hurumin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kuma ya san Allah. Ya san ba shi ba ne, amma ya kira kanshi Allah. Sai Allah ya buɗa shi, ya walaƙanta shi, ya nuna mishi cewa shi ba kowa ba ne. Kuma har yanzu akwai gawar shi tana nan. In kana so ka hau jirgi ka je Egypt, shi ai ba a hana ka zuwa ba. In ma kana so, shi yasa aka son mutum ya yi tahiye-tahiye a duniya domin idon shi su buɗe, ya ga duniya, ya ga abun da Allah ya yi a cikinta. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatal lazina min qablihim, tsala kanu ashaddu minhum quwwa, tace wa asara al arda wa amaruha aksara mimma amaruha wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun.
Allahu akbar.
In kana so ka yi tafiya a ban ƙasa, ka je Saddil Ma'arif, farkon dam na duniya. Akwai wurare da aka kafa tarihi. Ka je nan Daura, gidan sarauniya Daurama, ko? Ka je Egypt, ka je ka ga shi gawar shi Fir'auna ɗin. Saboda haka ɗan adam baya yin ɗagawa. Ɗan adam yakan saukar da kanshi ƙasa, ya nuna shi ba kowa ba ne, Allah shi ne ya san wane da wane.
To ranka dai, da ƙarshe wane fata gare ka ko kuma wace fata gare ka ta alkhairi ga al'ummar yankinka?
Ina yin fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Wannan duka hayaniya da take tasowa domin neman shugabanci a wannan yanki, mutane su kwantar da hankalinsu, mutane su natsu, don Allah a daina kawo tashin hankali. Ana ta triggering tension. Harkar bandit tana ta shigowa domin za a yi zaɓe. Don Allah mutane su kwantar da hankali, a zanna lafiya. Don Allah, da ni da shi wannan yaro Kamilu, duka ƙanina ne a garin Kasuwar Daji. Na san gidansu, ya san gidanmu. So Allah shi yake zaɓa daga cikin mutane a ce ma wane wane. So don Allah a kwantar da hankali, Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa.
To muna godiya, Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka bamu, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gabanka. Amma duk da haka ka tsai da su Ba don kuma don mu tattauna tare da kai a wayar ma al'ummar jihar Zamfara, duniya baki ɗaya akan abin da ya shafi wannan takararka da kuma irin background na education naka da kuma ƙudurorinka na idan Allah ya baka wannan wakilci. To masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.